Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Soyayya, mallakar Amman Kairat. Shiru nai ina tunanin waye kuma wannan, ko ma wane ne, da alama yana da barkwanci. Na dubi ciwon kafar tawa yanda ya kumburi sosai yana zafi. Na tashi da ƙyar na shirya na fita. Ina fitowa sai uncle ɗina shi ma ya dawo. Ina ganin shi na nufe shi da kuka. Dan ni kaina ban san dalilin kukan nawa ba. Kawai dai na ji ya zo min. Uncle ya rungume ni a jikin shi yana shafa bayana alamar rarrashi na. Ki yi haƙuri Asra, bana son ganin ki a damuwa. Insha Allahu komai zai wuce, kin ji ko? Haka dai yayi ta rarrashi na sai da ya tabbatar da na samu nutsuwa sannan ya cire ni daga jikin shi. Yana tambaya ta ina za ni, dan ya ga alamar fita zan yi. Na nuna mishi kafata ba tare da na yi mishi magana ba. Shi ma bai jira cewa ta ba, ya sungume ni kamar wata jaririya yayi cikin mota da ni. Muka nufi hospital. Fitowar shi kenan daga ofis ɗin. An tashi har ya gota zai wuce ta wajen zaman marasa lafiya, sai ya ga kamar ya ga wulkinta, don haka bai yi wata wata ba, ya yi baya baya tare da hangawa don tabbatar da abin da yake tunani. Ai kuwa babu shakka ita ce na gani. Ke ita ce ya faɗa a jikin hoton ID card ɗin ɗazun. Don haka ya lallaɓo ya zo kusa da mazauni na, kusa da ita ya zauna. Ko kaɗan bata ji zaman shi ba saboda ta wulla duniyar tunani. Har leƙo fuskar ta yake, amma ina bata san yana yi ba. Barka, ya ce da ita tare da ɗan taɓa ta. Tana juyowa da kallon ta gare shi, ta ga mutum kusa da ita ya kama hannuwansa yana faɗin yi haƙuri tare da maile baki irin dai yadda yara ke yi idan za su yi kuka. Gabanta ta ji ya ɗan faɗi da ganin shi, ta bi shi da idanu tun daga sama har ƙasa. Shi ko har yanzu yana nan da hannuwa a kunne, ya matso yana zuba mata ido. Haɗiye yawu ta yi ƙut, ta kafe shi da ido ta ce waye kai? Sai sannan ya saki kunnuwan shi ya ce yawwa, abinda nake so ki tambaya kenan tun ɗazun. Asra, ya ja sunanta take tuna mata da Ashfa. Kin tuna? Yayi alama da hannunsa a kunne. Ni ne na kira ki ɗazun na ce miki na kama ɓarawon jakarki, na sha wahala wajen kama shi, kika ce min baki son jakar taki. Wai da baki so? Kin san irin gudun da na sha kuwa? Ta kaɗa mishi kai. Gudun fanfalaki ne na yi wulwul haka na bi shi. Oh wai Allah, har yanzu jikina ciwo yake. Baki ce min kin gode ba. Tunda ya fara magana ta yi mishi ƙur kamar wata sakare, ba komai take kallo ba sai zubin haƙoran shi da suke kama da na Ashfa. Sai dai shi duk da kyau irin na Ashfa, to wannan ya fi Ashfa kyau nesa ba kusa ba. Gashi da ɗan banzan surutu sai ka ce aku ko wanda ya ji tsabar kasuwa kamar an kunna mishi rediyo haka yake. Ɗaga mata gira yayi tare da faɗin please. Ya haɗe hannuwansa waje guda ya ce kafin a kira ki bari na je da sauri na ɗauko miki jakarki. Don Allah ko kin gama kar ki tafi, ki ɗan jira ni. Ta ɗaga mishi kai alamar to. Dan na ƙaga ya tashi ya tafi. Duk ta inda ya bi sai ka ji ana Aslam Aslam, saboda an san da shi. Mahaifiyar shi ma ma'aikaciya ce, a nan take aiki, ko na ce ma mahaifiyar shi ita ce mai hospital ɗin gaba ɗaya. Kamar yadda na ji wasu na yaban su a bayana bayan tafiyar shi. Yana tafiya uncle ya zo ya zauna kan seat ɗin da ya tashi ya ce min waye shi wannan ɗin, kin san shi? Na ce da shi ban san shi ba. Na yi fuska don bana buƙatar wata hira mai tsawo. Ashe shi kuma uncle tunda Aslam ya zauna kusa da ni duk abin da ake kan idonsa ya ji a ransa cewa wannan shine daidai da Asra, domin kuwa idan yana tare da ita zai bata farin ciki ya mantar da ita dukkanin wata damuwa, domin ya lura mutum ne shi mai barkwanci ga faran-faran da jama'a, dan ya ji yadda mutane ke maganarsa, bugu da ƙari ta ko ina ya wuce marganyi. Ashfa nesa ba kusa ba. Yana fatan Allah ya sa ya zama abokin rayuwar Asra na har abada. Ko da aka kira sunana na tashi na shiga aka yi min dressing ɗin kafata kamar an tado mata da ciwo. Haka na ji uncle ya kamo ni muka shiga muka fito, ban san tsayawa jiran shi kamar yadda ya buƙata. Muka yi tafiyar mu. Tafiyar mu ke da wuya sai kan shi Napep ta sauke shi da jakarta a hannun shi. Ya zo ya dube ni bai ganni ba, ya zo ya duba ni bai ganni ba. Ya nufi ofis ɗin amin shi tana duba wasu takardu, ya zo ya kwanta kan bed ɗin duba marasa lafiya. Sam bata ji shigowarsa ba. Juyowar da za ta yi da kujerarta irin mai wane mutum idan yana zaune sai ta gan shi kwance ya yi kalar tausayi kamar wani mara lafiya. Ta shafa kanshi cikin farin ciki da ganin shi ta ce yaro na yaushe ka shigo? A bar ƙauna, tun ɗazun na shigo kina aiki biki ganni ba. To tashi ka ci abinci. Ta jawo wata kyakkyawar kula mai ɗauke da plate da Spoon ta latsa wata 'yar danja, sai ga ta ta buɗe, komai ya fito. Ta ja plate da spoon ta zuba mishi abinci irin nasu, tana bashi a baki yana ci, tana mishi hira, abin gwanin burgewa. Tari ya kama shi, ta yi saurin miƙa mishi ruwa tana mishi sannu. Yayi dariya ya ce, "A bar ƙauna, idan na mutu ya zaki?" Marin shi ta yi ba tare da ta san ta yi ba saboda girgiza da maganar tashi da ta yi. "Kar ka sake min irin wannan maganar." Ta ajiye plate ɗin abincin ta wanke hannunta irin ta yi fushi ɗin nan. "Sorry a bar ƙauna, da wasa nake." Amma ta ki kula shi. Haka dai yayi ta bin ta har ya shawo kanta, sannan ta tashi suka, saboda time ɗin tashin nasu yayi. Haka suka fito ana ta kallon su, saboda idan kaga uwa da ɗan dole su burge ka, sai inda suke tafiyar da rayuwarsu cikin shauƙi da so da ƙauna. Yana riƙe da hannunta ya ce, "A bar ƙauna." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Mu je na ɗauki mashin ɗina yanzu sun gyara mishi." Ta ce, "To." Ya ce, "Ina mashin ɗin da na gwada miki shi a wayata?" Ta ce, "Eh, na gan shi wajen da na kai ga yaron mashin ɗina, ina son zan siye shi. Kana da kuɗin siyan mashin ɗin?" "Haba a bar ƙaunata, ko guda 50 nake so ai ina da kuɗin siyan shi. To ni dai ban amince maka ka siye shi ba." Yayi shiru irin bai ji daɗin maganar ta ba. "Choice, ina mugun son mashin ɗin saboda sabon zuwa ne." Ta dube shi ta yi murmushi da faɗin, "Ka jawo shi ne dan na hana ka siyan mashin ɗin?" "A'a, ko kaɗan, amma fa ba zan miki ƙarya ba, na ji babu daɗi kaɗan fa." Da wannan hira suka ƙarasa wajen gyaran mashin ɗin. Ta tsaya daga waje, shi kuma ya shiga cikin garejin ta hango mashin ɗin da yake buri da mafarkin siya. Ya je wajen mashin ɗin yana shafa cike da shauƙin shi. Yana cikin hakan sai ga ma'aikatan wajen sun zo suna faɗin congratulations, suna miƙa mishi mukullin mashin ɗin suna faɗin, "Wannan mashin ya zama naka, mallakin ka." Ya cika da mamaki da faɗin, "Kamar ya, waye siya min shi?" Suka ce, "Tun kwana 2 da ya wuce mahaifiyarka ta turo mana kuɗin shi, ta ce za ka zo ka karɓa tun ranar da ka kawo gyaran mashin ɗinka." Cikin murna yi wa mashin ɗin kiss tare da leƙawa ya hango ammin shi yana ɗaga mata mukullin mashin tare da hura mata kiss. Da sauri ya fito daga garejin ya yo wajenta, yana zuwa ya rungume ta tsam jikinta yana faɗin, "Abar ƙaunata, na gode, thank you so much." Ita kuma tana mishi kiss da faɗin, "Yanzu ka yi farin ciki?" Ya ɗaga mata kai, "Amma abar ƙauna, me yasa baki bari na siya da kuɗi na ba?" Ta ce, "Saboda na faranta maka." Ya sake rungume ta ya ce, "Na yi farin ciki marar misaltuwa." Sai ga mashin ɗin an kawo musu kusa da su. Abar ƙauna ta ce, "Na'am yaron kirki." Tana jin kanta ita ma cikin farin ciki da ganin ɗan na da ya fi nawa a duniya a cikin farin ciki. Ko me za ta iya yi saboda farin cikin Aslam. Ya ce, "Sabon mashin za mu hau, wannan na aiko Mahir ya ɗaukan mun shi." Ya kunna mashin ɗin yana murza shi yana ƙara, ya ce mata, "Hau mu je." Ta hau suka yi gida, yayi hon aka buɗe mishi suka shiga gida. Ya sauka daga kan mashin ya yi sama da mahaifiyar tashi kamar ya ɗauki jaririya. Bai daidaita ko ina ba sai main falon nasu. Kan kujera ya sauke ta tare da cire mata takalmin ƙafarta yana matsa mata ƙafafunta. Ta limshe ido cikin jin daɗi. Da ya gaji da matsa mata ƙafafun ya ɗora kanshi kan cinyoyinta. Tana ji ta buɗe idonta tana shafa gashin kanshi. Haka har bacci ya ɗauke shi. Ta yi murmushi. Sannu a hankali, sannu a hankali jikina ya fara sauƙi. Duk wani ciwo da kujewa ya warke, kuma na sa ma raina dangana wajen gayyato ma kaina farin ciki, saboda har gashi yau na shirya zan tafi gidan kallo. Za a haska wani sabon fim kuma ina son na kalle shi. Na shirya tsaf cikin riga da wando, amma Pakistan sun bala'in yi mini kyau tamkar wata ba'indiya. Haka na fito, gashin kaina ya sha gyara sai ƙyalli yake. Mashin ɗin uncle na hau saboda a California sun fi hawan mashin sama da mota. Na nufi gidan kallo, na biya ticket na shiga. A ka'idar wajen ba a kallo cikin haske, sai a cikin duhun hasken TV kan ne ake amfani da shi, kuma duk wanda zaka gani tare yake da budurwarsa ko kuma friends ɗinsa ko matarsa, har da tsofaffi za su zauna ana kallo, ana shan cream ko kuma cin gugguru ko wani abu, wasu kuma sweet. Na dubi gefen hannuna, ni kaɗai babu masoyina. Shafa seat ɗin da Ashfa ya zauna last time da muka zo, ido na ya cika da hawaye. Ban san sanda na fara sheshshekar kuka ba, wanda har kukan nawa ya fito fili. Zan ana kuka a kusa da shi ya sa shi ya juyo don ganin abin da ke faruwa. Amma me sai ya ga yarinyar nan ce mai jaka, sai ya matsa kusa da ita ya taɓa ta da ƙafar shi. Ta kallo shi gami da zaro ido. Still gayin ranar ne yanzu ma ya kama kunnuwan shi irin na ban haƙuri ɗin nan ga wanda ya laifi. Ya bintsiro mata baki yana faɗin, "Dan Allah ai min haƙuri na ji abin da ake faɗa a fim ɗin, kin cika min kunnuwa da kuka. Fim ɗin soyayya ko ya tuna miki da wani masoyinki?" Dan shi a tunanin shi fim ɗin ne ya sa ta kuka. Jingina ta yi da kujerar ta rufe ido tana faɗin, "Ya fara kenan. Shi wannan baya gajiya da magana kamar sabon abu." "Biki ji ba?" Ya leƙa gefenta can kusa da ita kamar yana neman wani abu. "Ke kaɗai Kika zo? Ta ɗaga mishi gira, ya yi murmushi wanda ya sa kumatunsa lotsawa. Ashe yana da dimple, ta ce cikin zuciyarta. Me zaki tuna kawo miki abin taɓawa? Har ya yunƙura zai tashi kuma ya koma ya zauna tare da faɗin, na fasa dan na san da na tashi zaki tafiyar ki kamar na ranar. To yau babu inda zani, ina nan sai mun je kin karɓi jakarki. Ta yi murmushi bata ce ƙala ba, ta ci gaba da kallonta. Shi kuma ita ta koma mishi abin kallo, tana kallo yana kallonta, har sai da abokin shi da suka taho tare da shi wato Mahir ya jawo shi ta baya suka koma. Haka suka yi ta yi har ƙarshe suka koma. Bayan an gama haska fim ɗin kowa ya fara tashi yana tafiyarsa, ni ma sai da mutane suka fara raguwa sa'ilin da na yi yunƙurin tashi don tafiya. Ai kuwa tashi na tashin shi ya ce da Mahir ya tafi kar ya tsaya jiransa, idan sun haɗu gida zai mishi bayani. Bayan mun fito muna tafiya ni da shi babu mai magana a cikin mu har suka yi nesa ba tare da mun yanke inda za mu ba. Sai ga wani tsoho a gaban yana mana bara da su taimaka mishi sabida Allah. Aslam ya sa hannu a aljihunsa ya bashi sadaka. Ya dube ni ya ce, tun ranar da na fara haɗuwa da ke, ranar da wannan ɓarawon ya yi miki sata, na fahimci kina cikin damuwa. Haka har ranar da na sake ganin ki a cikin hospital, ranar ma a dame kike, haka a yau ma. Ko zan iya sanin damuwarki? Bai kamata a ce kullum kina cikin damuwa ba. Ni a nawa tunanin a wannan duniyar babu wata damuwa a cikinta. Ta ce da shi, da akwai misali da ni, tunda har ka iya fahimtar ina cikin damuwa. Misali na biyu, wannan bawan Allah da ka ba sadaka shi ma a cikin damuwa yake. Misali na uku, kowa da kake gani a cikin wannan duniyar yana da kalar tashi damuwar, har da kai kanka. Ni kuma ya nuna kanshi, yes kai mana. No, kin dai faɗi ra'ayinki ne kamar yadda kai ma naka ra'ayin ka faɗa. To shikenan tunda kin ce haka, ni dai na faɗa miki da akwai mutanen da ba su da wata damuwa, hankalinsu a kwance yake. Idan kuma kina mamaki to ki biyo ni mu je na nuna miki su. Ok, mu je na gansu. Haka suka soma tafiya suna taɗi yana sa ta dariya da nashi barkwanci. Sai da suka yi tafiya mai nisa har ta kai ta fara gajiya tana rangaji. Ta ce mishi ita ta gaji, wai har ina za su, ta ga ya fara barin cikin gari da su. Ya ce sai doki zan yi tun da kin gaji, to ko na goya ki. Sai ya duka bayan shi ya ce da ita, to hau na goya ki ki huta, tafiya ce mai tsayi amma saura kaɗan mu da isa. Ganin da gaske yake goya ta ɗin zai yi, sai kwata ɗare bisa bayan shi. Ya tashi ya jijjiga ta da faɗi, wai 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 wai, wannan aikin kashe ne, ina ganin ki ƴar ƙarama ashe nauyi gare ki kamar na goya ƙato 10. Sai ta samu kanta da yi mishi shagwaɓa. A'a ni dai ba wani nauyi, sharri za ka yi min, to sauke ki zan yi, kamar za ta yi kuka. A'a sorry Asra, ina zolayar ki ne. Ta kwantar da kanta a bayan shi ta makale mishi wuya suka ci gaba da tafiya, yana ba ta labari mai daɗi, yana yi yana zunkuɗa ta, ita ko ta tsakalo hannayen shi a ta baya har suka isa wani killataccen waje ɗan ƙarami mai ɗan ƙaramin gate. Suka yi magana da mai gadin wajen ya buɗe musu suka shiga, sannan ya ajiye ta. Sai a lokacin ta lura ashe makabarta ce suka zo. Ta zaro ido cike da razani ta ce da Aslam, ya ka kawo mu nan dan Allah mu tafi, ni tsoro nake ji, me za mu yi a nan? Ya aza mata yatsan shi a leɓanta yana faɗin, kwantar da hankalinki, yanzu zan miki bayanin abin da ya kawo ni nan ɗin. Ya juya yana kallon kabarurrukan mutane da ke kwance a wajen, ya ja ajiyar zuciya tare da ɗan yin addu'a ga mutanen da ke kwance a wajen, sannan ya dube ta ya ce, wannan su ne mutanen da ba su da wata damuwa a wannan duniya, suna kwance hankalinsu kwance, duk wani kunci da damuwa na wannan duniyar ba su san da shi ba. Don haka ki cire ranki damuwa, ki tuna ke ma wata rana za ki samu kanki a nan, kina hutawa abinki, ba ki ɓacin rai. Nasiha ya yi mata sosai har sai da jikinta ya sanyi, ta gamsu sosai a cikin ranta. Ya ce ta bashi labarin silar damuwarta, nan ta labarta mishi labarin Ashfa da soyayyarsu, tana faɗa mishi tana kuka. Sai da ta gama ya jawo ta jikin shi, ya sa hannun shi ya share mata hawayenta, ya ɗora da faɗin, gaskiya kin yi rashin masoyi babba, ina jajanta miki, Allah ya ji kansa. Amma ki sani wannan ba shi zai sa ki ce ba ki ƙara soyayya ba dan kin rasa shi. Kina tunanin idan shi ya rasa ki zai ki soyayya ne ko zai ki yin aure dan ya rasa ki? Kin je za ki kashe kanki? Ƙarar kiran wayanki ne ya katse ki daga mutuwa. To ki sani kina da dalilin rayuwa. Idan da Ashba zai dawo duniyar nan ya ga a halin da kike ciki, to da ya ce ba ki yi mishi adalci ba. Wannan ai kamar kin butulce mu Allah ne, baki yarda da kaddara ba. Ashfa ba shine mijinki ba, ba shine abokin rayuwar ba. Tunda har ya tafi ya barki, dole zaki samu abokin rayuwarki a nan gaba wanda ya dace da ki, kuma zaki soyayya, zaki aure har ki hayayyafa. Ki sa wannan a ranki, wata rana dole zaki tuna hakan, ki ce Aslam yayi gaskiya. Ya ƙara shi maganar yana jan hancinta har sai da ta yi ‘yar ƙara. Ya ba ta hannu Da faɗin abota ita ma ta bashi hannu suka gaisa, yayi murmushi mai ƙara musaffar shi kyau, ya ce da ita, "Daga rana irin ta yau, idan kika samu kanki a damuwa ki kira ni, ni ne likitan ki." Ta ce to. Suka fito suka tara abin hawa, sai da ya kai ta har ƙofar gidan ankul. Ya biyo ta ne don ya ga gidansu, sannan suka ɗaga ma juna hannu, yana mata nuni da ta kira shi. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna 'Yar Soyayya.
Ya taɓa ki ba za na